Assalamu alaikum. Wannan ita ce Qustul Hindul Bahari, wadda mutane da yawa sun santa kuma suna amfani da ita. Qustul Hindul Bahari magani ne wanda za mu iya cewa yana ta tasiri tun tale-tale tale-tale. Idan aka ce tale-tale, shine tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi bayanin Qustul Hindul Bahari. Malamai da yawa sun yi bayanin amfaninta kamar yadda aka yi bayanin ya'ani habbatus sauda da zuma da sauransu. Wannan Qustul Hindul Bahari asibiti ne mai zaman kanshi, wanda duk wanda suke amfani da Qustul Hindul Bahari zaka ga lafiyar jikinsu ma daban take. Wannan Qustul Hindul Bahari, kaɗan daga cikin abin da muka binciko da kuma malamai na duniya suka yi bayani a kanta shine, na farko, duk wata cuta wadda take da alaƙa da cikin jini, kama daga kansa ko abin da ya shafi wato yani kansa ta cikin jini, ko wadda take fasa fata, ko wadda take kama maman mata, duk mutumin da yake amfani da Qustul Hindul Bahari, insha Allahu zai samu waraka. Idan ma ba cutar kuma, za ta zama maka garkuwa, za kuma ta zama maka rigakafi. Abu na gaba, Qustul Hindul Bahari idan ana ɗibar ta ana zuba ta a cikin ruwan ɗumi ana sha, takan saisaita ciwon zuciya. Idan mutum yana da ciwon anta, hepatitis B ko C, ya riƙa ɗibar Qustul Hindul Bahari wannan yana zubawa a cikin ruwan ɗumi yana sha kafin ya karya, insha Allahu rabbi idan shi ko ya canza, cikin shi ko ya fara kumbura, ciwon anta zai samu waraka cikin yarda Allah. Qustul Hindul Bahari tana ɗaya daga cikin abubuwan da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa, wanda ko sihiri ne aka yi maka, idan kana yawan amfani da Qustul Hindul Bahari, ƙaramin cokali a cikin ruwan ɗumi kafin ka karya, in Allah ya yarda wannan sihirin sai ya warware. Idan mutum yana da ciwon suga, idan mutum yana amfani da Qustul Hindul Bahari a cikin ruwan ɗumi, in Allah da zai normalizing, zai daidaita ciwon suga cikin yarda Allah. Qustul Hindul Bahari tana ɗaya daga cikin abin da take wanke mara na ɗa namiji, wanda take ƙara masa garkuwar jiki da kuma ƙara masa ƙarfi da kuma ƙara wato sa jijiyoyin su ƙara samun kuzari ta yadda zai iya biyan buƙata ba tare da ɗauki ba daɗi ba. Qustul Hindul Bahari dai ita wannan tana ɗaya daga cikin gari wanda ake ɗiba idan mace tana wato al'adarta ta ƙi zuwa, wanda ciwo ne ya assasa rashin zuwan al'adar, ta riƙa ɗibar Qustul Hindul Bahari tana zubawa a cikin nonon raƙumi ko madarar shanu. In Allah ya yarda, suka ce ba za ta samu wata sati 2 tana shan Qustul Hindul Bahari ba sai al'adarta ta zo. Qustul Hindul Bahari ba a nan ta tsaya ba. Idan kana fama da ciwon kai, matsanancin ciwon kai, kullum kai kenan, ka sha wannan, ka sha wannan, ka sha wancan, ka zama ɗan ƙwaya, kin zama 'yar ƙwaya. In baki sha Qustul Hindul Bahari ba za a in baka sha waɗannan magunguna ba za ki iya bacci ba. Malamai suka ce ki ɗibi Qustul Hindul Bahari ki riƙa zubawa a cikin nono ko a ruwan ɗumi kina sha, insha Allahu rabbi kana sha, kowane irin ciwon kai ne, ciwon kan ne ya shafi hawan jini, ciwon kan ya shafi basir, ciwon kan ya shafi aljanu, wato iska, ko na iska ne, suka ce in Allah da in kika ci gaba da amfani da Qustul Hindul Bahari za ki rabu da wannan ciwon kai, za ka rabu da wannan ciwon kai insha Allah. Qustul Hindul Bahari ba nan ta tsaya ba. Akwai masu ƙananan yara wanda yaro zai ta kuka a rasa me ke damun shi, a taɓa nan, a taɓa nan, yaro ba baki. Suka ce ka ɗibi Qustul Hindul Bahari kamar ɗan damƙi haka kaɗan, a ɗan kwaɓa da zuma a lasa masa, kowane irin ciwon yake damun shi a cikin jikin shi, in Allah yadda za a nemi ciwon a rasa. Ga ta nan mun zo da ita, duk inda kake a duniya, la fakaran, ba alfahari muke ba, za mu iya tura maka tun da gari ne.
Za ku iya tuntuɓar mu a shagonmu da ke nan Court Road a cikin garin Kano, ko kuma ku tuntuɓe mu a reshenmu da ke Kaduna, Constitution Road, ASD Motors, Kabala Costain. Sai mun ji ku, masalam.